Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. A makon da ya gabata ne, wato ranar 9 ga watan Afrilun 2025 ɗin nan, kotun ECOWAS ta yanke wani hukunci wanda ya yi wa dukkanin musulman Najeriya da ma na duniya baki ɗaya matuƙar ɗaci. A wannan bidiyon zan yi bayani akan manyan dalilai guda biyu da suke nuna cewa wannan hukunci na kotun ECOWAS ba shi da tushe balle makama a dokokin Najeriya, kuma kwata-kwata ba za a iya aiwatar da wannan hukunci a Najeriya ba. Amma da farko bari in fara da yadda aka yi aka haihu a ragaya. Asalin wannan shari'a wata ƙungiya ce wadda kwata-kwata ma ni ban taɓa jin sunansu ba, kuma ba zan ma ambaci sunan nasu ba, suka gabatar da ita gaban kotun ECOWAS ɗin. Irin taron yuyuyu ɗin nan ne, taron sususu marasa aikin yi sai ƙin addini. Kuma waɗannan mutane ba iya addinin Musulunci suke hara ba, a'a, suna harin dukkan addinai ne, ciki har da Kiristanci. Saboda haka wannan faɗa ba iya na musulmai ba ne. Zan yi ƙarin bayani akan wannan a gaba insha Allah. To waɗannan mutane da suka gabatar da ƙara a kotun ECOWAS ɗin sun yi da'awa ne akan cewa wasu sassa guda biyu na dokokin jihar Kano sun ci karo da wasu kundaye guda biyu na kare haƙƙin bil'adama na ƙasa da ƙasa. Suka ce sashi na 210 na kundin Penal Code da kuma sashi na 382 na kundin Shari'a Penal Code na jihar Kano wai sun ci karo da kundin kare haƙƙin bil'adama na Afirka wanda ake kira African Charter on Human and People's Rights da kuma kundin kare haƙƙin bil'adama na ƙasa da ƙasa, wato International Covenant on Civil and Political Rights. Abin da sashi na 210 na kundin Penal Code ya tanada shine ya yi tanaji ne akan haramci na yin ɓatanci ga addini, wato insult to religion, ya haramta ɓatanci ga addini, sannan ya yi tanadin wato hukunci ga duk wanda ya ɓatanci ga addini, kuma ba cewa iya addinin Musulunci ba, har da Kiristanci. Sannan kuma sashi na 382 ya haramta ɓatanci ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne a ba, wato sakin layi na ba a cikin baka, ya yi tanajin hukuncin kisa ga duk wanda ya ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To, waɗannan mutane sai suka ce wannan sassa guda biyu sun ci karo da 'yancin yin addini da kuma 'yancin wato rayuwa, right to life kenan, da kuma right to religion da kuma right to freedom of expression, wato 'yancin faɗan albarkacin baki. A ƙarƙashin African Charter on Human and People's Rights da kuma International Covenant on Civil and Political Rights. To ita kotun da ta tashi sai ta ce ba ta da hurumi a kan da'awar 'yancin addini da aka yi magana, saboda wai private right ne, wato 'yanci ne na mutum shi kaɗai, saboda haka ta ce ba ta da hurumi akan wannan. Sai ta ce kuma ba ta da hurumi akan right to life da aka yi da'awa, wato 'yancin rayuwa, ta ce wannan ma private right ne. Sai ta ce amma tana da 'yanci ko kuma tana da hurumi akan freedom of expression, right to freedom of expression, wato 'yancin faɗan albarkacin baki, wanda ta ce public right ne kuma kowa zai iya wato kai ƙara akan wannan. Kuma bayan ta yi duba ga hujjojin da aka gabatar mata, sai ita kotun ta yanke hukuncin cewa sashi na 210 na kundin Penal Code na jihar Kano wanda ya hani da ɓatanci ga addini ya ci karo da African Charter on Human and People's Rights sashi na 9 da kuma sashi na 19 na International Covenant on Civil and Political Rights. Ta ce dalili kuwa shine wai wannan sashi na 210 na kundin Penal Code ɗin Kano wai bai yi bayani dalla-dalla akan me yake nufi da ‘yancin wato ɓatanci ga addini ba. Ta ce kuma tunda babu bayani dalla-dalla akwai shubuha a dokar, saboda haka dokar ɓatacciya ce. Sannan kuma sai ta ce sashi na 382 wanda ya yi tanajin hukuncin kisa ga wanda ya ɓatanci ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan sashi wai ya ci karo da African Charter on Human and People's Rights da kuma International Covenant on Civil and Political Rights, saboda wai wannan hukunci ya yi girma da yawa, hukuncin kisa ya yi girma da yawa, kuma wai bai yi daidai ruwa daidai tsaki ba, wai ya wuce kima, cewa wai is excessive and disproportionate. Waɗannan su ne abin da ita kotun ta ce. Sannan sai ta ba wa gwamnatin Najeriya umarni cewa a ɗau matakai a tabbatar da cewa an yi wa wannan dokokin gyaran fuska. Wannan hukunci ba shi da tushe, ba shi da makama a dokokin Najeriya, kuma waɗannan alƙalan na ECOWAS sun zauna ne sun yi shirmansu kawai, ita kuma wannan ƙungiya da ta kai wannan ƙara ta yi aikin baban giwa ne kawai. Dalili kuwa shine akwai ƙa'idoji guda biyu da dukkan dokan ƙasa da ƙasa sai ta cike su a Najeriya kafin a aiwatar da wannan doka a Najeriya. Abu na farko shine abin da ake kira accession, wato ya zama Najeriya ta je a matakin ƙasa da ƙasa ta sa hannu akan wannan dokar. Sannan abu na biyu ya zama an yi domesticating wannan dokar, ma'ana majalisar ƙasa ta yi doka wanda yake tabbatar da wannan dokar a Najeriya kafin a aiwatar da wato duk wani yarjejeniya, wata yarjejeniya ko kundi da aka yi na ƙasa da ƙasa sai ya cika waɗannan sharuɗa guda biyu na accession da domestication, wanda sashi na 12 na kundin tsarin mulkin Najeriya ne ya tanaje su. To tabbas African Charter on Human and People's Rights nan da aka yi magana a kai, Najeriya ta sa hannu a kai, kuma 'yan majalisar mu sun tabbatar da ita a matakin ƙasa. Haka kuma International Covenant on Civil and Political Rights shi ma Najeriya ta sa hannu a matakin ƙasa da ƙasa, kuma an tabbatar da shi ta hanyar wato gabatar da doka a majalisa. Amma inda gizo ke saƙa shi ne dokar da ta ƙirƙiri ita wannan kotun da ta yi hukuncin, ita Najeriya ta sa hannu a matakin ƙasa, amma kuma ba a aiwatar da ita a dokokin Najeriya ba, a yi domesticating ɗinta ba, saboda haka a dokan Najeriya kwata-kwata ma wannan kotun ta ECOWAS babu ita. Hukuncinta kuma da shi da banza daidai suke. Domin kuwa dokar da ta ƙirƙiri kotun ECOWAS sunanta Revised Treaty. Sannan kuma sai aka yi supplementary protocol wanda ita ce ta ba wa ita kotun hurumi. To waɗannan dokokin guda biyu, revised protocol, revised treaty ɗin da supplementary protocol, Najeriya ta sa musu hannu a matakin ƙasa da ƙasa, amma kuma a matakin tarayya bata gabatar da doka majalisa ta tabbatar da dokar an yi domesticated ɗinta ba. Saboda haka wato kotun babu ita a idon doka a Najeriya, kuma hukuncinta banza ne, ba za a iya aiwatar da shi ba. Dalili na biyu shine cewa wato ita kotun ta ce Najeriya gwamnatin tarayya ta ɗau matakai ta tabbatar an canza dokar ta jihar Kano, amma abin da ba sani ba shine dokoki da suka shafi laifi, penal dokoki, musamman abin da ya shafi tabbatar da doka da oda a ƙasa. A ƙa'idar kundin tsarin mulkin Najeriya, jihar Kano ce take da ikon irin wannan dokokin, kuma ita gwamnatin tarayya ba za ta iya hana jihar Kano yin dokar ba. Saboda haka idan ma gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙarin hana jihar Kano aiwatar da dokar ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ɓatanci ga addinai, to kotun jihar Kano za ta iya zuwa kotu ta nemi cewa a dakatar da gwamnatin tarayya domin abin da take so ta yi ya ci karo da kundin tsarin mulki. Kaga waɗannan dalilan guda biyu suna nuna cewa kotun ECOWAS hukuncin ta aikin banza ne, ba ta da hurumi a Najeriya. Saboda haka ina yabon gwamnatin jihar Kano kuma ina goyon bayan hukuncin da suka ɗauka na cewa ba za su aiwatar da wannan hukunci ba. Haka ma sauran jihohi, saboda hukuncin yana nuna cewa sauran jihohi ma duk a gyara, su ma su fito su ce ba za su gyara ba, ba za su aiwatar da wannan hukunci na kotun ba. Kuma lalle Kiristoci su ma su fito, domin kuwa dokar Penal Code wato sashi na 210 hadda ɓatanci ga Kiristanci ya hana. Sannan kuma dokar shari'ar kanta hatta ɓatanci ga Annabi Isa haramun ne kuma hukuncin kisa ne a kai. Kaga kenan abu ne da ya shafi dukkaninmu. Kuma ina kira ga Kiristoci cewa lalle su ma su fito su yaƙi wannan hukunci na kotun ECOWAS domin su kare mutuncin addininsu da kuma janibin Annabi Isa. Sannan daga ƙarshe ina kira ga 'yan majalisar tarayya cewa lalle su tabbatar da cewa in ma gwamnatin tarayya ta gabatar da wani kundi Da zai tabbatar da hurumin kotun ECOWAS a Najeriya, to su yi watsi da wannan kundi domin a tabbatar da cewa wannan kotu bata samu hurumi a Najeriya ba kwata-kwata. Kuma ita kanta ma gwamnatin tarayya ba daidai ba ne ta gabatar da wani kundi ko kuma wani ƙudurin doka da zai tabbatar da hurumin kotun ECOWAS a Najeriya, domin kuwa gashi sun fara nuna mana halinsu. Allah ya sa mu dace.